To yanzu gashi shi kansa mai su namu ma Sheikh Abubakar Lawan Triumph, ana ta kai koma akan lamarinsa shi ma, dan akwai wani kwatance ne ya kawo. To a kwatancen ne ake ta muhawara cewa me ya kai sa ya kwatanta manzon Allah da ai in kwalli ne ake ganin sa daraja ce, tunkiya ma tana da kwalli, ko kuma in maganan a ce an haifi mutum ba tare da kaciya ba ne, a tambayi su unguwar zoma, su ma gashi nan ana haihuwa hawo arni wanda ba musulmi ba da wannan. To mutane na ganin kwatanta manzon Allah da wa'annan siffofi guda biyu yayi nauyi ƙwarai, sai hankalinsu bai iya ɗaukawa. Shine abin da ya kawo muhawara da jidali.
Eh, to bismillah, ni dai ban ji abin da ya faɗa ba hakikanin gaskiya, amma kuma daga wa'azin da yake yi na da gaskiya, na san yana yin wa'azi ne na tauhidi, na wa'azi na sunna, amma usulubin da yake bi ban san, ban iya ba da hukunci wance ko ya dace, domin an ce in kana cikin mutane kai ka san hanyar hikiman da za ka yi musu wa'azi. Amma dai kamar yadda na faɗa, wa'azi da wofintar da mutane da nuna mutane da zagin mutane, duk wannan ba wa'azin musulunci ba ne, domin wa'azin tozartarwa ne, ba wa'azin shiryarwa ba. Domin kuma muna ƙoƙarin shiryar da mutane a hankali hankali har su fahimci maganan gaskiya. In Ubangiji yana ba da misali ma, misali a wata rana Ubangiji ya ce, wato yadda Allah ke farin ciki shine in bawan shi ya tuba, kamar wanda yake yana cikin sahara da raƙumar shi ya samu inuwa ya kwanta ya bacci, sai raƙumar ta gudu, da ta gudu da ta dawo, don farin cikin shi yake cewa Allahumma anta abdi wa ana wa anta abdi wa Allahumma anta abdi, anta abdi wa ana rabbuk. Dan murna ya juya magana, maimakon Allahumma anta rabbi wa ana abduka, sai ce anta abdi, wato murna ta sa shi ya faɗi magana ta kafirci. To in mutum ya fita daga hayyacin shi na gabab, na hushi da na murna, wani lokaci in yayi irin wannan maganganu sai ka mishi
uzuri.
Uzuri, sai ka mishi uzuri.
To amma walam yusirru ma la amma fa'alu wa hum ya'lamun.
Walam yusirru. Sannan nan Allah ya kama da mutum, walaysa kamithlihi shay.
La.
Amma Allah ya ba da misali da mutum da shi. Wato abin da nake so mutane, don Allah, manzo Allah alaihi salatu wasallam muna son shi, amma annabi ya ce la tarfa'uni fawqa manzilil ladzi anzala lillah. Don Allah kada ku ɗaukaka ni, ku ɗora ni wani matsayin da Allah bai ɗora ni ba. Fa qulu Abdullahi wa rasuluhu. Wato ana so a wuce gona da iri wurin son manzo ya koma son shirki. Wa minan nasu man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillahi. In son ka na annabi yayi kai so na Allah, to kama Allah shirki, kayi wa Allah shirki, shirkin so. Ba yadda za a yi son ka da annabi ya kai son Allah. Saboda haka an keta doka Allah ya kake yi? Saboda haka son annabi wajibi ne, domin shi ya kawo maka hasken da har za ka shiga aljanna. Ba daban shi ba ganin Nasara da Yahudu duk sun ɓace, ga su da annabawa, amma wani ya zo maka da littafi safi, Allah ya tsare shi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu hafiz, ya tsaya jihadi, ya komai, alherin da zai ya zo maka tun duniya, duk wannan kere-kere da wannan dufa hasken da Allah da albarkan da Allah ya zo ta hannun Annabi Muhammad Daɗin zaman nan ma da muke ji ta hannun shi ne.
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka yana da falala da kuma, amma kada mu ɗaukaka annabi mu ya wuce matsayin da ya tsaya. Shi yasa huɗubar da aka taɓa yi ta farko bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farkon huɗuba da aka yi wa musulmai dukansu shine man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa huwa hayyun la yamut. Ina Abubakar yayi. Domin mai Umar yana cewa lokacin mutuwa na bai ba, bai mutu ba.
So ka ba annabi siffar da Allah ke cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ka ba annabi siffar da ba haka ba, bauta mishi ne.
Kenan to in mun duba wannan kenan yadda ake samun kai komo ɗin nan kusan tun zamanin sahabbai ma an samu wa'anda ƙaunarsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai wani lokaci har sun rasa.
Ta wuce ta shari'a. Inda ta wuce shari'a sai annabi ya gyara su ko wani wanda yake babba ya gyara su. Bari mu tsaya shajaratul hudaybiyya. Sahabbai suka je suna kullum sai sun ce a nan muka yi wa annabi baya, suna ziyara ta. Umar da ya ji haka ya ce za ta zama fitina. Kamar yadda ɗan maraƙi ya zama fitina ga Bani Isra'il, ya je sa a yanke ta, ta taɓa ce yanzu ba wanda ya san da take. Ba wanda ya san wurin Hudaybiya. Dan ba addini mu ba ya tattaru da wannan irin zikiriyat din ba ne. Hajarul Aswad, Umar da ya gana fitina da shi ya sumbunce shi ya ce inda ba dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbunce ka ba zan sumbunce ka, domin na san kai dutse ne, baka la tanfa'uni wa la tadurruni min shay, baka cutar da ni, baka amfani da ni, ko dutse ne kai, domin Allah ba dutse ba ne. Saboda haka duk hanyoyin da zai kai a shirki a musulunci, wato ka gane ɗan kaɗan ne suke imani bil gaibi, cewa ka bauta wa Allah yanda Allah ya ce a bauta mishi ba tare da ka gan shi ba. Yawanci sai sun ƙoƙarin sun samu wani abu su gan shi wanda yake malmus, ana taɓa shi ko ana ganin shi, ya zama sun ratayu da shi wurin imaninsu. To in an hana ka na Ubangiji, wani sai su ɗauki wanzo, wani sai su ɗauki waliyai, wani sai su ɗauki abubuwa gashi nan. Amma muminin gaske shine wanda ya riƙe Allah shi kaɗai da gaibi. Ba ga ana yawo da gashin annabi
sallallahu alaihi wasallam. Na ga.
To me gashin zai yi? In gashin na wani abu, su ɗauki gashin nan su kai shi Gaza, ba shaki buƙatar shi ba, yana wani abu. To ganin zai hana Yahudu fatattaka musulmi. Ka'aba ma ba ta iya kare mu. Domin Allah ya ce wa khudhu hidrakum wa allazina kafaru law tadkhuluna an aslihatikum wa amti'atukum fa yamiluna alaykum mailatan wahida. Ko sallah muke yi, sallah ba ta kare mu ba. A ce kana sallah nan ku riƙe makamanku, kun ga makami ku riƙe shi. Sallah ma ba za ta kare ka ba.
Sai haɗa da makami.
Sai da makami, makami ne. Dama suna jira ko saboda haka duk mun bar abin da yake musulunci, mun je muna kame kame abubuwan da ba ma addinin ba ne kuma ba su da wani amfani. Sannan kuma ɗaukaka annabi fiye inda Allah ajiye shi, shi kanshi yakan kai ga shirki. Ya sa ka ce man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad mat. Ya'budu Muhammad, wannan ana magana ne da khiratu sahaba, mafi shiryayyun sahaba ake magana da su. Kai yau in Abubakar ya gama, me zai ce? Zai ce a kawai na mutanen lissa ba su musulunta ba, ko sababbin musulunta ne.